Musamman malamai, neman kurakuran malamai. Shagu sai ke cewa in ka nemi kuskuren malami kai adalci, matsaloli guda uku ne. Na farko, ka shiga haƙƙinsa karan kansa, an gane? Sannan ka wato soki ilminsa, sannan kuma za ka hana mutane su amfana da ilmin nashi. A matsayin malami ya faɗi a idon jama'a, za su rena shi, za su rena ilmin, kuma ilmin da ake karɓa fatawa sai a daina. Kaga yanzu matsalar ba wai ta tsaya kan malamin ba, ta shafi mai al'umma gaba ɗaya. Kuma don ya zama ta malami, shi ba masu, shi ba annabi ba ne, shi ba mala'ika ba ne. Gaskiya yau muna cikin wannan matsalar neman kuskuren malami. Malaman masu lalace, malaman masu lalace, duniya an zo ƙarshen zamani, malami da kaza yau wani gurin ma babu wanda aka tsana kamar malami. Sai an zo karatu, za a zauna a ji karatu, a yi kabbara, a buga waya, a yi fatawa, kuma an je majalisa abin zagi malaman ne. Ina wannan ilmi zai albarka? Ina za a samu albarka? Su ba annabawa ba, amma alkhairinsu ya fi sharrinsu. Alkhairinsu duk lalacewa malami, alkhairinsu ya fi sharrinsu, ya fi sharrinsu. To inda ko musulmi ma bai kamata ana bibiyar kuskurensa ba, ina ku malami? Don kaya da kuskurensa, me mutane za su samu? In ka har malami ya kuskure, in akwai dama ka je kai masa nasiha, in babu kai masa addu'a Allah ya gyara. Don ka ji malam wani ya yi kaza, ya kaza, kaya da ya zama cin nama ne. Dhikruka akhaka bima yakra, haka manzo Allah ya zama cin nama. Kai baka karu da komai ba, malamin bai karu da komai ba, ka cutar da addini. Saboda haka a kiyaye wannan, a kiyaye wannan. Wannan nukta tana da muhimmanci gaskiya, musamman a wannan zamanin namu. Ya zama kamar wato martaba malamai ba komai ba ne. Abu kadan sai ana ta zagi malamai, sun shiga gwamnati sun lalace. Eh, sun shiga gwamnati sun lalace, to ka daina zuwa karatun su, ka daina musu fatawa, ka daina, ka yanki mun hulɗa da su tunda sun lalace, kai ma kar su lalata ka. Shine ai wani adalci, ka yanke hulɗa da su tunda sun lalace, kar su lalata ka, kai ka yanke hulɗa da su gaba ɗaya, ba kai ba su. Yana da hatsari yan uwa, a daina wannan, a ji tsoron Allah. Addinin nan ba son rai ba ne, ba wai abin da kaga dama za ka yi ba, abin da ya maka daɗi ka ɗauka, bai maka daɗi ba ka yi wa, ba haka ba ne. Dole ka yi wa kanka tarbiya, ka sa bakinka linzami, har harshen na hatsari. Kamar da malamai suke ta luhumul ulama'i masmuma, nama malamai akwai dafi, akwai dafi, guba, in ka ci ba ka zama lafiya ba. To Allah tsare mana harsunan mu.